الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora karatu bisa ga bagirin da muka aje karatu a makon da ya gabata ko kuma a karatun da ya gabata. Muna cikin Suratu Saba, kuma muna akan aya ta 31 cikin wannan sura da ake ce ma Suratu Saba. Allah maɗaukakin sarki ce wa ƙalar ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki yana ba mu bayani game da abin da ke faruwa ko ya faru tsakanin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam da kuma kafiran zamaninsa, ma'ana Ƙuraishawa. Allah yana ba mu hikaya irin wato maganganu da kuma rashin imani da kangara da akwai a cikin zukatansu. Allah ya ce wa ƙalar ladina kafaru, kuma waɗannan da na kafirta suka ce, shine ai min ahli Makka, na kafiran Makka na wancan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan nu'mina bi hadha alqur'ani, har abada ba za mu yi imani ba da wannan littafi na alqur'ani. Duk yadda aka yi, duk yadda aka karanta muna shi, duk bayanan da mun ji a ciki masu bayani na kaɗaita Allah da bayani na abin da zai kasance ranar tashin alƙiyama, to har abada ba za mu yi imani da wannan ƙur'ani ba. Ba shi kaɗai ba, wala billazi baina yadayhi, hakanan ballantana littafai waɗanda an gaba gare shi, ma'ana waɗanda an ka aiko kamin shi, kamar littafin Attaura da littafin Injila, waɗanda dukkansu sun nuna hujja da tabbacin cewa za a yi tashin alƙiyama, za a yi hisabi, za a yi sakamako. To su ma kansu ba mu yi imani da su ba, ballantana mu yi imani da wannan littafin. Allah maɗaukakin sarki ya ce, to su masu haɗin wannan maganar, walautara, da za ka gani ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kai mai karatu ko mai saurare, da za ka ga abin da zai faru ranar tashin alkiyama, masu haɗin wannan magana ba za su yi imani da Alƙur'ani ba, ba za su yi imani da Attaura ba, ba za su yi imani da Injila ba. Da za a ga iziz zalimuna, a yayin da kafirai mawqufuna inda rabbihin, Sun ka tsaya ranar tashin alkiyama a wajen Ubangijinsu, ga su gaban Allah, alkiyama ta tsayu. Inda za a ga wannan ranar, ka dibe su, da ka ga abin ban tausayi da abin hirgita ga waɗannan mutane, da za a ga abin tashin hankali. A wannan lokaci Allah ya ce yayin da yarji'u ba'aduhum ila ba'alil qawl ko ila ba'alil qawla, a lokacin da yarji'u ba'aduhum, sashin suna musanyan magana, ila ba'alihi, ila ba'al, zuwa ga sashe, shine alƙaula magana, sashin suna musanyan magana da sashe. To inda za a ga wannan musanyan magana da za a yi, da za a ga abin hirgita. Wace irin musanyen magana ce za a yi? Za a yi musanyen magana da ba da bayani tsakankanin talakawa mabiya da kuma shugabannin da an ka nan duniya, shugabannin kafirci waɗanda na yi jagoranci na haɗa da addini da waɗanda na bi su. To inda za a ga yadda za su kasance gaban Allah ranar tashin alkiyama, da ka ga abin hirgita. Shine sai Allah ya kayanto muna abin da zai faru tsakankaninsu. Allah ya ce yayin da ya ƙulun ladina stul'ifu, waɗannan da aka rinjaya za su ce, su ne ai atba, su ne mabiya. Yayin da za su ce ma, za su ce lillazina stakabaru, ga waɗannan da a shugabanni, ma'ana a ru'asa, waɗanda a shugabanni, su ce laula antun, wane da wane, ba don ku ba da kun ka hana mu yin imani, kun ka hana mu bin gaskiya, kun ka hana mu bin alƙur'ani, ba don ku ba can duniya, lakunna muminina, wallahi da mun kasance a cikin muminai masu imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu imani da Allah, masu imani da wannan ranar da ta muka kasance a ciki. Wallahi inda ba ku don ku ba duniya, mu wallahi da ba mu cikin wanga bala'i, da ba mu cikin wanga hitina, da mun kasance muminai. Haka talakawa mabiya za su ce ma shugabanni. Su ko shugabannin sai su ce
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Na'am. Alal ladina stakbaru, waɗannan da a shugabanni sai su ce lillazina stul'ifu, ga mabiya, su maidan musu da ansa, su ce a nahanu, yanzu mu ne can duniya, sadadnakum, muka kange ku, anil huda, daga bin gaskiya? Kuna ne can duniya muna hana muku yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna hana muku imani da Allah, muna hana muku imani da Ƙur'ani, muna hana muku imani da wagga ranar ta alƙiyama. Kuna niyyar mu ne mu hakange ku mun ka hana ku? Lokacin da sun ka haɗu wannan, ba da izja'akum, lokacin da shari'a ta zo muku, ai mu ba mu ba ne. Saboda mi? Ba mu na tilasta ku cewa dole sai kun ƙi gaskiya ba, ba mu na tilasta ku dole sai kun ƙi yarda da Ƙur'ani ba. Mu kan ba mu ba ne. Kun dai muna ƙirin ƙarya, kun ƙago, saboda yau kun ga ta ɓaci, ga wuta nan, saboda haka kuka aza muna wannan laihi. Mu kan ba muna hana ku ba. Iyaka mun faɗa muku, mun gaya muku ga ku yi imani da Ƙur'ani, mun yi muku bayani, amma ba mu na tilasta ku ba. Ku ne kuka zaɓi kahirci da kanku. Sai ce bal antun bal kuntum mujrimu, bal kuntum mujrimin. A'a, ku dai dama duniya kun kasance mujrimina, kafirai, ma'ana waɗanda na zaɓi aikin kahirci, ku na zaɓa da kanku, ba tilasta ku mun kai ba. To lokacin da shugabanni san mabiya na fara faɗi, to su ko shugabanni suna ƙoƙarin wanke kansu cewa ba su na tilasta sun kafi kafirci ba. Sai Allah ya ce wa qala
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Na'am.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala alladhina stul'ifu, su waɗannan da an karinjaya, ma'ana mabiya, suka ce lillazina takabaru, ga waɗannan da a shugabanni, ai ru'asa, waɗanda a jagoranan duniya, su ce bal a'a, ba haka ba ne, lalle tabbas ku ne kun hakange mu ga yin imani, ku ne kun ka hana mu na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda mi? Makarun laili wan nahar, dare da rana kun yi kulli-kulli na makirci, kun yi kulli-kulli na ƙawata muna hanyar kafirci, kun yi ƙoƙarin makirci dare da rana na ƙulla ma musulunci sheri da nuna ba abin ƙwarai ba ne, dare da rana ƙulli-ƙullin da kuka kenan. Saboda wannan ƙulli-ƙullin naku shine kange mu ga mu tsaya mu gane musulunci shine addini, mu gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi shine manzo na Allah wanda Allah ya aiko. Ista'amuruna na, ku tuna lokacin da kuke umurtan mu an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya mishi kishiyoyi. Kuna ce muna ai gumukan ga su ne Allah, su za su karɓi sako su samu cetonmu ga Allah, shine addinin uwayenmu, shine addinin kakanninmu, shine mun hagada, kullum abin da kuke umurtan mu. Wa naj'ala lahu andada, haka ai take ko, mu sanya mai kiyoshi, ma'ana ashurka, mu sanya mai kiyoshi wani ta abokan tarayya. Haka nan ko a kasance kuna yi duniya kullum kullum da kai muna kenan akan wannan kulli kullin naku da wannan jagorancin naku, shi ya kange mu mun ka rasa gane gaskiya. Yau ga mu cikin halaka, ga mu cikin azaba. Saboda haku ya cincinta Allah ya muku azaba don kuna ja hankalinmu, kun ka aza mu ga wannan bata. Ya kamata a ce Allah ya hidda mu ga wannan azaba, ya iza muku ita. To lokacin da suke wannan musayin magana, sai Allah ya buɗe musu wutar jahannama. A ja wutar jahannama da mala'iku da sarƙoƙin wuta. To lokacin da sun haga mala'iku da sarƙoƙi za a samu kowane kahiri, shine Allah ya ce wa asarur nadamata, dukkan ƙungiyoyin guda biyu sai su yi nadama, sai su yi wata irin babban nadama, ma'ana babban da na sani, ala tarkil imani bihi, saboda rashin yi imani da wanga yini na ranar tashin alkiyama da abin da ya kunsa. Allah ya ce lamma ra'aul azaba, a lokacin da sun haga azaba nan bayyane, Allah ya buɗe musu ita, ga wutar jahannama nan, kowannen su sai nadama da da na sani ta kama shi. Wace irin nadama? Ai inda can duniya ba mu bi ku ba, da ba mu kasance cikin wannan halin ba. Su ko shugabanni ce mu ko can duniya inda ba mu bi wannan allolin ba, ba mu bi wannan hanyar ta kafircin ba, da ba mu kasance cikin wannan halin ba. Don haka gaba ɗaya fariƙa ne da mabiya da waɗanda aka bi duk gaba ɗai sai su haɗa cikin nadama da na sani a lokacin da da na sani bai amfani. Allah ya kare mu daga wannan da na sani. Allah ya ce to daga nan sai Allah ya ce waje alnal agalala, sai muka sanya sarƙoƙi ƙuƙumma fi anaqil ladina kafaru, a cikin wuyan waɗannan na yi kafirci, ma'ana mabiya da shugabanni kowane kawai sai mala'ika ya jefa mai sarƙa ga wuya, kowane sai ya ga a cikin sarƙa wuta, sarƙa wuta ga mala'iki jaye da shi zuwa wutar jahannama, ba mai tahiya da gashin kai ne, kowa sai an ja shi. Kamar yadda ka san yanzu an zo kasuwa an sausa san tonton, ba ya giya aka ɗauro mai ba, a ɗaura mai ya giya ga wuya, gashi na an ja shi. To haka yadda ka san ana jan sa, to haka kowa za a ɗaura mai abin nan ya giya ga wuya, ƙuƙumma sarƙa, kowane kafiri babba da ƙarami, jagora da wanda ake jagoranta zuwa wutar jahannama. Allah ya ce musu hal yujzauna Allah ya wannan tambaya, hal yujzauna, ko a ce hal tujzauna, duk ana karanta. Ba ma'ana ba wannan sakamakon bai kasance ba zuwa gare su illa face sakamakon makanu ya amalun, abinda sun kasance suna aikatawa fi duniya, can duniya. Wannan sakamako wanda sun kasance suna aikatawa can duniya, to shine ya cin musu. Wannan sakamakon shine ya same su. Don haka a wannan ranar duk wanda ya bi wani akan bata sai sun yi haka. Mai gida da yaro ne sai sun samu wannan. Abokin da ya ja aboki zuwa ga bata sai sun hada cikin wannan. Shugaban da ya sha talaka zuwa ga bata sai sun hada haka. Uban da ya ja ɗiya zuwa ga bata sun ka bi shi zuwa ga bata sai sun yi wannan da na sanin. Don haka Allah ya ba mu bayani na wani mutum da amini da wani wanda ya biye mai ya kauce mai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني لم أتخذ فلانا يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya laitani ittakhadhtu. Na'am.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Na'am.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yawma, wannan yini, ya uddu zalimu Ya addu zalimu, wato ranar da azzalumi shine mushriki zai yi cizo ala yadaihi akan hannayensa, ma'ana akan yatsinsa.
Ya addu. اتخذت مع
An fahimta ko? Zai ciji yatsunai, sai aka ce dai, sai aka ce hannu, saboda cizon yatsa cizon hannu ne. Sai aka ɗauki yatsa wato da suna hannu gaba ɗaya. Ya ƙulu zai ce ya laita ne, ya kai tona bane ya ci ni na halaka, takhastu ma'a rasuli sabila, da na bi hanyar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na halaka. Inda na sani can duniya na yi hasara da ban bi hanyar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba duniya.
Ya wailata.
Ya wailata, kai bane ya ci ni, halaka ta tabbata gare laitani, kai tona, ya wailata, ya halaka na, kamar ka ce ya bani dina, laitani, kai tona, lan attakhidha fulanan khalila, inda na sani duniya da a ce ban riƙi wani khalila madaɗayi ba, ma'ana masoyi ba.
لم أتخذ
Duniya na yi hasara soyayya da wani, duniya na yi hasara in ɗowa ni abin ƙauna, in ɗowa ni abin bauta, in ɗo ra'ayin wani shi a ra'ayina. Laƙad adallani, haƙiƙa wani ya ɓatar da ni, an zikiri, daga alƙur'ani, daga ƙur'ani da ya ƙunshi musulunci da sallah da salati da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
بعد إجاني.
Laqad adallani, haƙiƙa ya ɓatar da ni, an zikiri, daga ƙur'ani, ba da iza ja'ani, bayan ƙur'ani ya zo min. Wani ya ɓatar da ni, ya hana bin ƙur'ani, ya hana min bin ƙur'ani. Allah ya ce o'o, to mi dalili? Wa kana shaytan, Allah ya ce ai shaytan ya zam li insan, ga mutum, khazula, mai talalabantarsuwa, ma'ana mai taɓasuwa. Allah ya kare mu daga shaytan.
آمين.
Don haka kaga mugun aboki ko mugun ubangida duk shaidan nuna, idan ka bi su ka bi shaidan. Allah maɗaukakin sarki gaba ya ce wa ma arsalna.
نعم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Mun ji waccan kissa, Allah ya ba mu bayani abin da ya faru tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da manya-manyan jagorori Na kafirci, cewa ba za su yi imani da shi ba, da ƙur'ani ba, kai ba ƙur'ani ba, littafan da na gabaci ƙur'anin ma ba za su yi imani da su ba, kamar Attaura da Injila. Bayan Allah ya ba mu wannan bayani, ya ba mu bayanin irin yadda halin su shugabannin ga za su kasance tsakaninsu da mabiyansu ranar tashin alkiyama, duk da irin wannan fajirci da suke hitowa ga hilica har abada ba su bin ƙur'ani. To a wannan ayat sai Allah ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu al'ummarsa, wannan al'amari wanda ya faru ga Annabi ba shine farko ba, kuma ba farauna ba, kamin shi ya gabata duniya, abu ne wanda an ka yi. Shine Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, kuma ba mu taɓa aikawa ba, fi qaryatin, a cikin wata alƙarya, ma'ana a cikin mutanen wata alƙarya, min nazirin, wani manzo kaminka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa ƙala mutarafuha, face shugabannin al'umma ɗin nan da masu ni'ima ɗin wannan al'umma ɗin sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun, lalle mu bima ursiltum, da abinda an ka aiko ku da shi ku manzanni, bihi, da shi, kafiruna, mu kafirai ne, ma'ana mun ƙaurace mai, mun butulce mai, ba mu yarda da shi ba kamin aiko ka. To duk manzannin da Allah ya aiko, mani'imtan wannan garin da masu kuɗin wannan garin da manya-manyan jigajigan wannan garin, to su za su hitowa su yi hito na hito da wannan manzon, ba masu rauni ba, ba talakawa ba, ba 'yan shan miya ba, a'a, masu ba da miyar suna za su taho su yi hito na hito da shi. Don haka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wannan kamar tasliya ne, wannan ba farar abu ne ba, ba gare ka an kawara ba. Sai Allah ya ba mu bayani na irin yadda su masu ƙarhin suke cewa. Mi suke cewa?
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Wa qalu, kuma za su ce ma manzannin nan, nahanu akatharu amawalan, mu ne akatharu amawalan, mu ne muka hi yawan dukiya. Inda Allah zai aiko manzanci ko zai zaɓa, ai mu adda kuɗi da mu zai zaɓe, wa auladan, kuma mu adda 'ya'ya da yawa masu haɗa aji, ashe in wani matsayi ne mun hidacewa gare mu. Wa ma nahanu bi mu'azzibin, kuma mu ba za a azabtar da mu in mun mutu ba, saboda wanda Allah shi hida muna duniyar ga, to ko lahiran ma haka za mu samu. Ainan duniyar mu Allah ya sa gaba, mu yabba kuɗi, mu yabba 'ya'ya, mu ka faɗi aji, to wanda muke duniyar lahiran ma haka za ta kasance. Haka za su ce ma annabawa da manzanni. To kaga irin wannan ba wai tarin dukiya ba da tarin kuɗi da tarin mukami ba shine daraja da haka a wurin Allah ba, kamar da za mu gani can aya ta gaba. Amma su kafirai suna ganin wanda ya kowa kuɗi, ya kowa haka, ya kowa shugabanci da mukami da masu haɗa aji, to shi ya kamata a ce shi a kowa, kamar nan duniya kamar lahira. Kamar yadda miyagun malamai ke malaman hada in sun zo inda alhaji ce alhaji ai duniya ka misalin duniya ka misalin lahira, alhaji ai wata kaga duniya lahiran ma haka take, ka misalin duniya ka misalin lahira ko haka take. Alhali ko ba nan take ba. Allah ya maɗo hakin sirke ce ina take, sai Allah ya ce
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna rabbi, lalle ubangiji na, yabsudu rizqa, yana lilwanta arziki, dukiya, liman yasha'u, ga wanda ya so lilwanta ma, ya bashi kuɗi ga ta nan ba su ƙidanyuwa, ya bashi gidaje, ya bashi abin hawa, ya bashi ni'ima ta duniya. Arziki ne shi ma kanshi bai iya cewa ga abin da a cikin banki ne. In za ka zo da bindiga ka azamai ya faɗi iyaka ƙiyasin, ya faɗi ƙididdigin ainihi tsakani da Allah abin da ya mallaka bai iya ganewa, saboda Allah ya lilwanta mai. Bai iya gane dabbobi ne, bai iya gane rangama ta yi. Allah yana lilwanta arziki ga wanda ya so. Allah ya ce wa ya ƙadir, kuma Allah yana kukunta arziki, ya sanya mutum talaka Shi ma liman ya sha'u, ga wanda ya so, ba don Allah ba ya so ne ba. Walakin na akasaran nasi, sai dai mahi yawan mutane, la ya'lamuna, ba san wannan ba. Arziki da talauci duk daga kaddartawa Allah ce. Don haka gada ka don kana talaka Allah ba ya son ka, ko Allah bai san da kai ba. Ko ka don kana mawadaci kai dai Allah ya hiso, Allah bai son kowa sai kai, ba haka ba ne. Allah ya san abin da ya baka. Mi a gaba.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى.
Na'am.
بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا.
Na'am.
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Allah ya ce wa ma amwalukum, kuma ba dukiyoyinku ne ba, wala auladukum, kuma ba 'ya'yanku ba ne, billati tuqaribukum inda na zulfa, waɗanda za su kusantar da mu, za su kusantar da ku a wurinmu kusantarwa ta daraja. Ba dukiya tarinta zai sa ka samu kusanta ga Allah ba, ba manyan 'ya'ya ba zai sa ka samu kusanta ga Allah. A ce kana da ɗa 12, da waɗancan ɗiya wasu ministoci ne, wasu gwamnoni ne, wasu kwamishinoni ne, wasu fansik ne irin na federal government. A ce duk ɗiya ne na a wane ai ɗa wajen ɗa 18 gare ko 19, ko aƙalla ɗa 12 gare ko 13, amma cikin ɗiyan nan nashi ai ɗa ne guda shi a shugaban ƙasa. Sannan bayan cikin ɗiyan nan akwai huɗu ministoci, sannan akwai gwamna cikinsu, akwai manya-manyan fansik na federal cikinsu, sannan akwai hanshakan masu kuɗi cikinsu. To Allah ce a'a, ba da yawan dukiyarku ba da yawan 'ya'yanku, billati tuqaribukum inda na zulfa, ba su ne za su kusantar da ku kusantarwa ta daraja a wurinmu ba. A'a, me zai kusantar da ku a wurinmu? Illa man amana, sai dai wanda ya imani, ko yana da dukiya da yawa ko yana da manyan 'ya'ya, amma amana, ya yi imani. Ko bai da dukiya ko bai da 'ya'ya, amana, ya yi imani. To imani shi ka kusantar da bawa ga Allah. Komi dukiyarka da manyan ɗiyanka da abin da ka tara, in ne ba ka da imani to nesa hake ga Allah, nesa kake da Allah. Amma in baka da kokwabo, kana talaka, baka da 'ya'ya, baka da dukiya, amma ka yi imani, ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzannin Allah da mala'ikun Allah, imanin kana kammala. Allah ce wa amila salihan, kuma ya aikata aikin ƙwarai, ga imani da aiki na ƙwarai. Allah ce fa'ula'ika, su kan waɗannan masu imani da aiki na ƙwarai, lahum jaza'ul dhi'ifi, ko su ne waɗanda adda sakamako dhi'ifi, ninkin baninki, lillinkawa, wanda aka lillinka musu sakamako a wurin Allah, a linka, a linka, a linka, a linka, wanda bai da iyaka.
بما عملوا.
Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah ya ce bima amilu, ko saboda aikin da sun kai na imani da aiki na ƙwarai. Wahum, sannan su a ranar tashin alkiyama, fil gurufati, suna cikin benaye. Cikin aljanna akwai benaye, manya-manyan benaye. Aminun, suna amintattu, ba su koma mutuwa har abada, ba su talauci har abada, ba su kishirwa har abada, ba su yunwa har abada, ba su rashin lahiya har abada, ba su bakin ciki har abada, ba su shiga wata damuwa har abada, kullum cikin ni'ima suke ta jin daɗi har abada. Kai, Allah sai ya mu cikin wannan imani, cikin wannan gurfat, wannan benaye. Kun ga jama'a, wannan kenan ya nuna imani da aiki na ƙwarai shi babba. Amma kuma mai yawa a idanunmu shi sun ka ɗauka ƙarami. Mai imani da aiki na ƙwarai ba ganin aka yi ma ba kowa na ba cikin mutane. Amma mai tarin kuɗi, kai kuɗi, mai tarin ɗiya manya-manya, kai Su hayo duniya su aka gani su an manya. Kuma wani ma ɗauka kai ai su 'yan aljanna ɗin. Wani azai kai su 'yan aljanna. To babu ɗan aljanna sai mai imani da aiki na ƙwarai. Allah ya sanya mu a ciki. To wannan bayanin da a wannan ayat ta bamu na kasancewa duk manzo ya taho, waɗanda za su hito na hito da shi su ne mani'inta. Bismillah. Su ne mani'inta. To haka yake cikin duniya, haka kuma tarihi ya hita. A lokacin akwai Bani Isra'ila kame aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Banu Isra'ila su ne Yahudu, sun ce ma annabinsu bayan da wani kahiri ya zo ya fatattaka su, ya yamuce Baitul Maqdis, ya karya su, ya kashe su, ya wace su, ya rosa wurin ibadarsu. Sai sun ka ce ma annabinsu suna sun ya roƙan musu Allah ya sanya musu sarki, jagora, kwamanda wanda zai jagorance su su yi yaƙi da kafirai don su mai da daularsu. To annabin nan nasu sai ya roƙi Allah. Wa ƙala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Na'am.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء.
Na'am.
والله واسع عليم.
Lokacin da Bani Isra'ila suka roƙi wannan annabin nasu, sai ko ya roƙi Allah, sai Allah aka yi gamo da katar, sai Allah ya karɓan mai dama addu'a na ba karɓaɓɓata. Sai Allah ya sanya musu wanda yake shine jagora gare su, shine sarki. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya ce musu bayan nema ne da sun kai, inna Allaha, lalle Allah, ba'atha, ya tayar da Ɗaluta malikan, ya tayar da Ɗaluta zan shine basarake wanda zai jagorance ku a kafa daular musulunci. Allah ya zaɓai. Ba manzonsu ya gaya musu ba? To irin waccan da ta faru a zamanin annabi na hannu aka sara amawalan Wa auladan, sai ta taho nan.
وأولادا.
Lokacin da ya gaya musu wannan, ƙalu, sai suka ce, anna ya kunu lahu mulku, suka ce ma manzon ga nasu, annabin ga nasu, a to ya za a ce Ɗaluta ya zan shine ya samu mulki, a ce shine basarake? Ya za a yi a ce Ɗaluta ne basarake?
ونحن أحق بالملك منه.
Wa nahanu ahaqqu bil mulki minhu. Mu ne hicincinta mu zamo da mulki da sarauta. Sarauta kan mu ne na hicincinta, ba shi ba. Yanzu duk cikin taron ga na Bani Isra'ila, taron ga na ƙasanmu, ba a gana cewa wanda zai yi sarauta ba ya zan shine jago daga cikinmu, shine a za a zaɓa sai Ɗaluta. To mu na hicincinta. Saboda mi?
ولم يؤت
Walan yu'ta sa'ata min almal, ba a bashi lilwantattar dukiya ba. Nawa gare kwabo, nawa gare? Bai da kuɗi, ya za a bashi mulki? To kaga ya yi daidai da wancan waɗanda ce suna yawan kuɗi, suna yawan, saboda haka su ya kamata su zan manzo ba annabi ba. Kuma suna hicincinta, su adda duniya kuma su adda lahira. Kaga mutanen Bani Isra'ila yadda ta kaya a cikinsu. Haka nan a lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam, to daga cikin abin da Fir'auna ya yi unhwani da shi na ya ɓanna manzancin Annabi Musa alaihi salam, akwai wagga hanya ta batun dukiya ta kuɗi. Ya za a ba wanda bai da kuɗi mulki?
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya
Na'am. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي
Afala tubsiru.
أفلا تبصرون.
Am ana
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Walaula ulqiya.
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Na'am.
فاستخف قومه فأطاعون.
Masha Allah.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wa nada fir'aun ko Da jayayya ta kai, musayya ta kai tsakanin Musa da Fir'auna, sai Fir'auna ya tara manya-manyan jama'a, ya tara taro cikin ƙasar Misira.
Na'am. قال يا قوم.
Ƙala ya ƙaumi, lokacin da ya tara jama'a zai musu magana, ya ce ya ku mutane na, alaysa li mulkul Misra, shin ba ni ne sarkin Misira ba?
أليس لي ملك Na'am.
Ni da Musa wa a sarki? Wa Allah ya ba sarautar Misira?
Shi.
Suka ce kai Fir'auna, ni adda Misira.
وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Wa hadhihi al-anharu, sannan waɗannan ƙoramu tahati tajari suna tahiya min tahati ƙarƙashin gidana, saboda gidan Fir'auna bisa ga Nil yake, bisa ga teku yake. Sai ka hau teku sannan ka hau benaye nai cikin ruwa, an ka zo an kai benaye na mulki, aka yi alƙarya ta mulki. Ya ce to shin ku dibi gidana, ku dibi ƙoramu, gidan wasu kewaya? To shi Musa irin Musa wanda ko gida bai da, ni da ƙoramu ko ina ƙarƙashin gidana suka tahiya. A ce magana ta ini in haɗi magana, a ce ya haɗi magana, a bar magana ta a bishi, ni da shi wahiwi wahi daraja, wahi ɗo haka, wahi hawa cikin ni'ima.
أفلا تبصرون.
Afala tubsiruna, shin ba ku da hankali? Wanda gida ne benaye ƙarƙashin teku, ƙoramuna gudana ƙarƙashin gida ne, ku ce ku ban shi ku bi maganar da wanda yake ba haka ba.
أم أنا خير
Am ana khairun, shin ni nihi alkhairi min hadha alladhi huwa muhin, bisa ga wancan da yake talaka can ga mana ta yana cewa walakantacce wanda ba kowa ba, wanda ba kowa ba.
من هذا الذي هو ولا يكاد يبين.
Wala yakunu bin, kuma sannan bai iya cikakken bayani, yana magana yana inniya, bai iya bayani cikakke tartar tar kamar yadda nake bayani. To wahi cincinta abi bisa gare bisa ni da shi, bisa ni da shi. Ku dibi wannan bambanci. Sannan kuma falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin.
أسورة من ذهب. Na'am.
Shi haƙƙin manzo na Allah ya zaɓe shi yana bari ne talaka haka, me yasa Allah bai jeho mai taskokin zinariya ba? Taskoki na zinariya Allah ya saukan mai da su, a ce duk yau ya fi kowa sarƙoƙin zinariya da taskoki na zinariya, a ce duk Musa adda su. Mi agare na zinariya, na dukiya, na kuɗi kenan. Bi ma'ana dai bai da dukiya.
أو جاء معه الملائكة.
Aw ja'a ma'ahu mala'ikatu, ko kuma mala'iku su zo tare da shi, muqtarinin, suna biye da shi. In ya ce manzo na ce lalle Allah ya aiko shi. Gaya ga mala'iki baya gare, kamar yadda kuka ga dogarai baya gare ni, ga dogarai nan da matsara baya gare, to ina mala'ika shi da abba gare? To wagga magana fa ta cewa batun dukiya tana cikin abin da kahirai suka yi ta amfani da ita. Don haka ƙarshen aya Allah ya ce
فاستخف قومه فأطاعوا.
Wastakhaffa qaumu, sai ya sassautar da mutane ne, ma'ana ya raunanar da imanin mutane ne game da bin annabi Musa. Fa ta'uhu, sai suka yi mai da'a sun kaban Musa saboda waɗanga hujjojin na Musa bai da kuɗi. Allah ya ce dama dai su mutane ne fasikai.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Dama su mutane na fasikai.
Mutane na waɗanda a fasikai, saboda haka sai suka bi Fir'auna sun ka ban Musa. To kowane zamani jama'a mu yi hattara. Kun ga ni'ima ga ta dukiya da ni'ima shugabanci da wahala, yana can yana kuwa yana bai da shi, amma bai tsaya jan in sallah. Wai saboda duniya, saboda wancan babbana, kamar bi ne shine sa'ada. Allah ya ƙara shirye da mu.
آمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina sa'au.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Allah ya ce wallazina yas'auna fi ayatina, haka aya take ko?
Haka take.
Waɗannan da suke ƙoƙarin kai da kawo wajen ɓanna ayoyinmu, mu'ajizina, suna waɗanda ake gajiyarsuwa, ula'ika, waɗannan mutanen masu kai da kawo wajen ɓanna ayoyin Allah, fil azabi muhdaruna, za a halartar da su a cikin azaba. Qul inna rabbi.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Na'am.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Na'am. Allah ya ce qul inna rabbi, ka ce lalle ubangiji na yabsudu rizqa, yana shimfiɗa arziki ya lilwanta shi liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so ya lilwanta ma.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده.
Ai ibtila'an min ibadihi, daga cikin bayansa, ayi wasi'ahu, Allah ya lilwanta shi liman ya sha'u, ga wanda ya so, imtihanan, don jaraba kawai, ba don Allah ya so ne da kowa ba. Wa ya qadir kuma eh?
لا. Haka ne, wai kadiru la.
Eh, wa yaqdiru la, kuma Allah yana takaita arzikin nan ga wanda ya so, ba don Allah bai so ba, ba don Allah ba ya so ne ba, min ibadihi, daga cikin bayansa. Haka shike ko?
Haka yake.
Wa ma anfaqatun, duk abin da kun ka ɗiba, kun ka ci suwa, kun ka yi sadaka, min shay'in, na kowane irin abu ne, babba ko ƙarami, fa huwa, shi Allah, yukhlifuhu, Allah zai maye muku da wannan abin.
Min shay.
Duk abin da ka ɗiba ka yi sadaka, to sai Allah ya maidan ma. Shi Allah in ka bashi sai ya baka. Allah ɗaya a haka. In dai ka ba Allah, to Allah ya baka. Ko dai Allah ya maidan ma sakamako na nan duniya, ko ka iske shi ranar alkiyama gashi nan tari tari Allah ya aje ma. Amma sai Allah ya maidan ma. Allah ɗaya a haka, ka bashi ya saka ma. Sannan kuma bayan haka, wa huwa, shi Allah, khairu raziqin, shine mahicin masu arzutawa. Allah ka arzuta mu. Mi a gaba.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Qalu.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Wa yawma yahshuruhum jami'an, ka ambaci kuma yinin da Allah zai tadda mushrikai gaba ɗaya, jami'an, gaba ɗaya, ai mushrikai ubadatul asnam, masu bauta ma gumuka, wa ubadatul salihin, da masu bauta masalihan mutane. Kun san akwai masu bauta masalihai ko? Su zo ga kabarinsu suna neman su rahama, suna neman su arzuta su, ko kuma su halasta musu abin da Allah ya haramta. Wal mala'ika, kuma akwai masu bauta mala'iku. To ranar Allah duk wani dai wanda zai bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, to Allah zai tayar da su gaba ɗaya. Sun ya kulu, sai Allah ya ce lil mala'ika, Allah ya ce ma mala'iku, a ha'ula'i iyakun, a ha'ula'i iyakun kanu ya abudun, shi yanzu waɗanga mutanen iyakun ku ne, ku mala'iku, kanu ya abuduna, sun kasance can duniya suna bauta ma waɗanga gasu da na ɗociya ku alloli ne, ku ne suke bauta ma can duniya. Sai mala'iku ƙalu, sai mala'iku su ce subhanaka, ya Allah, tsalki ya tabbata gare ka, ai tanzihan laka an shirki, ai kai Allah baka da wani abokin haɗawa.
Ka tsalhaka daga shirka. Mu ba mu san da kana da wani mushriki ba, wani wanda za a haɗa da kai, balle mu ce wani ya haɗa mu da kai. Ka tsalhaka daga shirka, ba ka da abokin haɗawa, mun tabbata mun yi imani, balle har mu ce mu a haɗa mu da kai. Don haka kaga mala'iku a nan sun barantar da kansu da haɗin wannan kalima, ce subhanaka anta waliyuna. Haka aya take ko?
Haka take.
Sarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna, ya Allah kai ne waliyinmu, bi ma'ana majibincin al'amarinmu. Don haka shi mumini wa waliyi ne?
Allah.
Allah. Allah shine waliyin mumini. Gada yadda ka ce wani an waliyina.
Allahu waliyul mu'minin.
Allahu waliyul mu'minuna, Allah shine waliyin mu'minina, Allah shine waliyin muminai. Duk mai imani Allah a waliyi ne. Wala in ka yadda da waliyi, kana da wani waliyi haka kama kiran waliyi na wani, maulana wani, waliyi na wani, wala ka halaka. Mala'iku su ce anta waliyuna, ya Allah kai ne waliyin mu, ma'ana majibincin al'amarin mu, min dunihim, koma da bayan su. Ai la mawalatu bainana wa bainahum, mu ba mu da waliyantaka tsakanin mu da su, mu kan ba waliyan mu na ba, kai an waliyin mu ya Allah. Bal sai mala'iku ce ya Allah a'aha kanu ya abudunal jinna, can duniya sun kasance suna bauta ma shaidannu, shaidannu suka bi. Kasan dama jinna su ne dangin shaidan ko? To suna bin dangin shaidan, ma'ana shaidannu suke bi ma ainihin jinna ɗin nan shayaɗin, ai suna wa shaidannu da'a fi ibadatihin iyana, wajen bauta muna. Shaidannu na kawace musu cewa mu mala'iku muna ceto, kuma mu kusa muke gare ka, wasu ma na ɗoɗiyanka muke. Shaidannu na ba su umarni sun kawa shaidannu da'a, saboda haka sai sun ka bauta ma shaidan. Kaga ashe a baka umarni bisa ga bata ka bi bauta na, bin umarni bisa ga bata bauta ce. Don haka in ka zo inda wani boka ya shehida ma wani umarni da wani umarni da wani umarni sabanin shari'a, kan bi ka bauta bai. Wata aya da ta sauka a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai cikin manyan-manyan Yahudawa waɗanda da musulunta, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Salam, babban mallami na gaskiya, mutumin ƙwarai mai imani cikin Yahudawa, kowa yarda da shi kamin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda gaskiya ta yi da ya fahimci attaura, ya karanci attaura, ya ga siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya imani. To sai ga wata aya ta sauka cikin Qur'ani.
Na'am.
Allah ya ce suna bauta ma ruhubanahum mina na ayatin.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله.
Sai ga aya ta sauka, ittahazu Sun riƙe ahbarahum, mallamansu na Yahudawa, Da mallamansu na Kiristoci, arbaban, alloli, min dunillahi, koma da bayan Allah.
أحبارهم. ورهبانهم.
Sun riƙi mallamansu suna bauta musu da masu ibadarsu suna bauta musu min dunillahi, koma da bayan Allah. Sai shi wannan mallamin na Abdullahi bin Salam, mallamin ga na Yahudu da yan musulunta, to ya karanci littafin attaura, sai ce ya Rasulullahi, ai sadda muna cikin wannan addini ba mu bauta ma ruhuban, ba mu bauta ma mallaman nan namu da masu jagorancin ibadan mu, ba mu bauta musu. Sai manzo Allah ya tambaye shi, ya ce shin waɗannan mallaman naku ashe ba su kasance suna halasta muku abinda Allah ya haramta ba sai ku yarda? Ya ce bala, haka da Rasulullahi. Ashe ba su kasance suna haramta muku abinda Allah ya halasta ba sai ku yarda? Ya ce bala, haka da Rasulullahi. Sai manzo Allah ce to wannan ita ce ibadar da kuka yi musu. Kenan halastawa, wani ya halasta ma abinda Allah ya haramta ka yarda, to ka bauta mai. Ko ya haramta ma abinda Allah ya halasta ma ka yarda da haram ne har ga Allah, ka bauta mai. Ita ce bautar.
To shine nan Allah ya ce sai mala'iku na ce a'a, dama dai sun kasance suna bauta ma shaidannu. A kasaruhum bihin Mu'minun, mahi yawan su masu imani na da shaidannu, sun yi imani da shaidannu.
mu'minun.
Saboda haka za ka ga duk wani mai gwarzon zuwa inda boka da ɗan bori a diba mai da mallamin duba, mi zai samu ko mi zai same shi, ya zai yi, sai a yi ta shata mai dokoki, a yi ta shata mai dokoki, sai ya hausu. To ya zama mai bauta ma wannan bokan ko mai bauta ma wannan malamin cibbo. Saboda haka hakika halastawa da haramtawa aikin Allah ne, ba mai halastawa ba mai haramtawa sai Allah kawai. Abinda Allah ya haramta shi ya haram, abinda Allah ya halasta shi ya halas. In wani bawa ya taho ya halasta ma abinda Allah ya haramta, kai yadda ka bauta mai. Ashe bauta ba ta da waya, ba sai ka aji gunki gidanka ba. Shi na sa masu zuwa inda mallaman duba da bokaye har dai 'yan siyasa, wani rabin a yi haƙuri, in za a zaɓe a diba mai ranka dai akwai sa'a ga ta malla ga mutum na tahiya can nesa. Wasu 'yan siyasa, aw an yi min gyara na karɓa, har dai wasu 'yan siyasa, ka gane ko, da waɗanda ba 'yan siyasa ba da 'yan kasuwa, ai ba 'yan siyasa ɗaya ba, amma su saboda tahiruhi zuciya wasu na cewa kai tahi adiba ma kana ci, sai haga ya tahi don Allah adiba bin alaga shi akwai nasara ga lalura ga, sai ya diba ma ya diba ma ya ce kai wallahi laluran nan akwai nasara, amma fa sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Wai wani ya tahi ya ƙetare har wani kogi, mota ba ta zuwa ga garin, sai da ya ƙetare ya aji mota ta an ƙetare kogi. Da ya zo ya ce to shi dai abin da ya ka tambaya mukamin gari a gare yana neman gama lahiya, sannan yana neman kuma shin siyasa ga tasu ko akwai nasara. Sai ce wallahi to akwai nasara, amma dai kun makara. Abu guda za a yi a ci nasara, sai an yi aiki na li'ilahi. An yi li'ilahi ɗin nan so miliyan 1, sannan sai an zo iyakar Sakkwato can gabas a kafa, za a yi wata tukunya a kafa, a zo iyakar inda Sakkwato take yamma a kafa, a zo kudu, a zo arewa. In an kai haka to sannan a tahi inda a tsakiyar Sakkwato a auna ina, sannan a kafa wannan, to nan ɗaya za a walwale rashin nasara ga taku, amma in ba haka ba ku da nasara. Wallahi malam wani ka faɗa bai ta wuce liman mu halaka. Ya ce ko halaka? Ya ce wallahi wani ya ja ni kaji ka ni ce lalle walla ka halaka, yanzu kai wani kai ka zuwa inda waɗanga abubuwa. Ya ce to Allah a faɗa bi abin istighfari, wallahi wallahi bai zuwa a faɗa mana. Ni ce to yanzu kai kana iya gane iyakar Sakkwato? Ya ce ha ba kai da shi ga. To ji kaga wannan abubuwa wallahi sai ka yi mamaki. Shi ba bai cikin dai irin haka yan ƙungiyar Izala, amma dai ina hulɗa mai kyau da shi haka. To kaga irin waɗanga abubuwa har ya ga halin ya yi haka, don shi ma dariya ta kama shi, don dibin yanzu ina zai gane tsakiyar Sakkwato, gabas da yamma, kudu. Kaga wanga sarƙa ɗaya ta aka kafa mai, ashe yana da sauran hankali. To gaskiya duk mai zuwa inda irin waɗannan mutane, kai abin da ya kamata ka yi imani da Allah. Kasuwanci ne ka aza, siyasa ce ka shiga, noma ne za ka yi, mina na za kai, kai imani da Allah, kai bawan Allah ne, Allah adda arziki, Allah adda mulki. Ka bi asbabu masu kyau ka nema, in Allah ya so ya baka, in Allah bai so ba ya ba wanda ya so. Sai ha gama lahiya, Allah ya sa mu gama lahiya, ya sa mu ƙari muna musulmi. Insha Allah za mu takaita a nan, tun da ana nuna lokaci yayi. Muna roƙon Allah inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna, Allah ya sanar da mu abin da mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.